To jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na mu tattauna da kuma shirinmu wanda muke tattaunawa da Idris Ɓamɓarewa a mako na yanda zai gaya muku damben da za a fafata a gidansa a wannan Ladi wanda ya daidai da 19 ga watan 11 shekara ta 2023. Idris Ɓamɓarewa, barka da shigowa wannan zaure.
Barka da Aliyu Muhammad.
Idris Ɓamɓarewa, Ladi ta gabato, kuma a al'ada duk Ladi kana faɗa wa 'yan kallo da suke bibiyar wannan gida ganin cewa yanzu ma gaskiya dambe ta ɗauko kayanta karankata kaf ta dawo Maraban Nyanya.
Gaskiya ne.
To dambe da za a fafata wannan satin, an san dai duk sati ana dambe, damben da ake biyan 'yan kallo. Wani dambe ka shirya wa 'yan kallo wannan Ladi, ganin cewa wannan Ladi akwai gagarumin biki na su 'ya'yan Kudawa, wanda biki ne wanda gaskiya ba a taɓa yin sa ba, wanda za a naɗa shugabanni na masu kallon dambe a nan jihar Nasarawa, a nan gidan dambenka? Wani dambe ne da wani dambe ka haɗa?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muka sani, a duk sati muna fitowa mu gaya wa jama'a wasan da za a yi, kuma muna fatan addu'an 'yan kallo da ba mu haɗin kai da suke, muna musu godiya. Muna miƙa godiya wa 'yan kallo kafin in ce wani abu. A wasannin da za a yi, gaskiya wannan satin ya fi kowane sati wasanni da yawa, kuma da wasanni na masu lokaci. Wasa na farko shine wanda za a yi da Bahagon Alkawoji da shi da ɗan Aliyu na ɗan Shago, damben naira ɗaɗɗaya har naira 100,000. Dambe na biyu shine Bahagon Autan Mamman da Autan na Aisha. Ba na Aisha ba.
Autan Alhaji Idris Ɓamɓarewa, akwai na Aisha, akwai autan na Aisha. Wasu za su so su bambance, wasu za su so su bambance waye na Aisha, waye autan na Aisha. Ka san wasu ba su fahimta ba, in aka ce musu na Aisha sai su ɗauka autan na Aisha. Na Aisha daban, autan na Aisha daban.
Na Aisha daban, autan na Aisha daban.
To kai wanne ka na Aishan ka haɗa dambansa ko kuma autan na Aisha?
A autan na Aisha ne.
Autan na Aisha ka haɗa dambansa? To masu kallo, dambe tsakanin autan na Aisha da Bahagon Autan Mamman, yaro mai lokaci kenan. Sai wani dambe kuma ka sake haɗawa?
Sai damben ɗan Mage da Ramadan. Saboda ɗan Mage ajo ne nasu na Kudawa wanda za a karrama wa, sai soja wanda Alhaji Tanko darakta da Aminu Mai Anguwa za zo su bashi matsayi, kuma akwai mutanen da za a karrama kamar mutum 8 zuwa 10 hakan.
In na fahimci ka, bara mu ɗan dawo baya kaɗan. Shi na autan na Aisha shi ne yaron da ya gagara a nan Maraban Nyanya, wanda Kudawa da 'ya'yan Jamawa suke ganin ya gagari kwandila, shi ne ko?
Eh, da shi ne za su da Bahagon Autan Mamman.
Autan na Aisha. Shi ne za su buga da Bahagon Autan Mamman.
Eh.
To da mun shi autan na Aisha an san shi yana nan Maraban Nyanya. Na san 'yan kallo suna ganin dambansa, shine wanda ya buge ɗan Ali, shine kuma wanda ya damba da 'yar magi, yayi dai damba kala kala a nan Maraban Nyanya, kuma gashi zai ƙara fafata dambe ranar Ladi tsakaninsa da shi dan Bahagon Autan Mamman, wanda su Jamawa suke ganin Bahagon Autan Mamman shine wanda zai share musu haushi. To Idris Ɓamɓarewa, damban autan na Aisha da Bahagon Autan Mamman damba na nawa ne?
Damban naira 100,000 shi ma.
Damban 'yar mage da Ramadan Garba Ramadan, wanda Ramadan Garba Ramadan in an jima kaɗan za mu saki firarsa, wanda shi ma na san masu sauraro za su ji mu. Shi kuma damban nawa ne?
Shi ma damban naira 100,000, damban 300,000 kenan za a yi.
Damban 300,000. To Idris Ɓamɓarewa, kamar yadda na gaya maka a wannan lokaci, a wannan iska mai bugawa yanzu, dambe ta ɗauko kayanta karankata kaf ta dawo nan Maraban Nyanya. Me za ka ce da 'yan kallo a wannan lokaci?
Abin da zan gaya wa 'yan kallo da masoya kallon dambe, duk wani mai gidan dambe yana gadara da supporter, kuma duk wani ɗan dambe yana gadara da supporter. Duk wata ƙungiya da za ta fito ta ce supporter ba su taimaka mata, ƙarya take yi. Ni na samu gudunmawar supporter kudu da arewa, kamar su Alhaji Tanko darakta, su Aminu Mai Anguwa, su Alhaji Haya Kashi Ankari, wato mai ce ciyaman kenan na Gurmaɗa gaba ɗaya, da kuma su Wasai Soja, su Alhaji Haruna ɗan kasa mai gwari, da shi Murtala ciyaman na Gurmaɗa kenan na jihar Nasarawa. Suna ba mu gudumawa, kamar shi Sardauna yana amfani da kuɗin shi yana taimaka mana, su ma kuma wannan supporter suna taimako da kuɗaɗen su da sauransu. Su Alhaji Muhammadu Zirmi, muna maika musu godiya saboda wannan taro ne nasu ne. Shi Wasai Soja dan uwana ne kuma makwabcina ne, kuma alhamdulillah dama an aje wannan taro satin da ya wuce za a yi. To saboda ganin Alhaji Tanko darakta bai nan, da shi da Alhaji ya kashan kari ya je final a birnin Kebbi, to sai shekaran jiya Allah ya dawo da shi. To da fatan kuma mun gode wa Allah, Allah ya dawo da shi lafiya. To taron nan dai za a yi ta a nan Maraba idan Allah ya kai mu ranar Lahadi, kuma ba a taɓa yin taro irin wannan ba.
Taro ne wanda zai ɗauki hankali sosai. Shi yasa muka zaɓo wasanni da yawa. Akwai kuma damben Alin Bata Isanka da Bahagon 'Yan Sanda. Wannan shi kuma dambe ne na wannan ajo. Akwai kuma damben Boloko da shi da Shagon Lawali.
Idris Idris Ɓamɓarewa, damben Autan na Aisha, bara mu dawo kan damben Autan na Aisha da kuma damben Ɗan Aliyu Ɗan Shago da Bahagon Alkawoje.
Shi ma wannan na ajon ne.
Bara mu fara batu akan damben Autan na Aisha. Damben Autan na Aisha damba ne wanda kusan za mu iya cewa Kudawa da 'ya'yan Jamawa suna ganin Autan na Aisha ya gagari Kwandila a wannan gidan damben ka. Kuma shi Bahagon Autan Mamman yaro ne wanda ya zo shi ma ya fara bige-bige a nan Maraban Nyanya. Gashi an haɗa damben. Kai a matsayinka na ƙungiya, ya ka kalli wannan dambe? Damben sai an yi kisa ko kuma ko ba a yi kisa ba, ya abin yake?
Eh to, ai ka san ba zan iya gane cewa za a yi kisa ko ba za a yi kisa ba, saboda ita dambe ai mace da ciki. Kuma sai dai yadda Allah ya yi. Saboda damben dambe ne mai zafi.
Gaskiya ne.
Saboda Bahago Autan Mamman yana da zafi, shi ma Autan na Aisha yana da zafi. Saboda haka ba wanda za a ce zai buge wani, wannan sai Allah. Kuma mu ƙungiya ne, kowa namu ne.
Ganin cewa Ganin cewa an yi dambe ranar Ladin nan da ta wuce, wanda aka dambe tsakanin Rabe Bahagon Ebola daga ɓangaren kudu da shi Bahagon Alkawoje daga ɓangaren Gurmada, wanda shi ma dambe ne na naira ɗaya da har naira 100,000, wanda Allah ya ba Bahagon Alkawoje nasara ya buge Rabe Bahagon Ebola. Wannan lokaci su 'ya'yan Jamawa, wato 'ya'yan Arewatawa kenan, sun ce za su ɗauki fansar Rabe Bahagon Ebola akan Bahagon Alkawoje. Shi ma dambe ne na kuɗi. Ya ka kalli wannan dambe da kuma wannan batu na 'ya'yan Jamawa?
To ka san ita wasa dama haka take. Da wani gefe in ya ji daɗi, wani gefe ransu zai ɓaci. Shine wasan ba. Ba komai ba ne wasa, shine wani gefe ya ji daɗi, wani gefe ransu ya ɓaci, ko kuma a tashi draw draw. Ka san ita wasa haka take.
Haka ne.
Saboda haka dukansu dai kannenmu ne, 'ya'yanmu ne, muna musu fatan alheri. Allah ya sa dai a yi dambe lafiya a tashi lafiya. Mu rauni ne ba masu.
Haka ne.
Rauni ne ba musu.
Akwai shugabannin supporters manya-manya wanda suka hada da shi Alhaji Aminu Mai Unguwa, irin su shi ciyaman gaba da Alhaji Tanko daraktan magina, wato Uban Doma kai Uban Doma, da shi Alhaji ya kashi an kare ciyaman na Gurmada, da kuma sauran manya-manyan supporters. Na san wannan taro da za a yi taron su ne. Me za ka ce musu game da wannan dambe?
Abin da zan gaya wa shugabanni na supporter na Najeriya gaba ɗaya, kamar shi Alhaji Tanko darakta shine shugaban kasa na masu harkan kallon dambe. Muna mika mai godiya da wannan abubuwa da ya gane cewa babu inda ya cancanta ya ga ya naɗa kwamiti, ya naɗa shugabanni nan gidana. Ina farin ciki da wannan abubuwa kuma ina miƙa mai godiya. Allah ya taimaka, Allah kuma ya ƙara kara mana dankon zumunci, saboda harka ne muke na nishaɗi, na wasa da dariya don mu sada zumunta. Ina kira ga masoya kallon dambe su yi tururuwa zuwa Maraba kallon wannan wasa, saboda wasa ne wanda za a yi wanda ba taɓa yin irin shi ba a wannan gida. Kuma duk wanda yake zuwa gida, yake zuwa kallon dambe a Maraba, yana ganin irin wasannin da ake yi, to za a yi wanda ya fi wannan. Saboda haka mutum ya zo ma da wuri, ka samu wuri ka zanna, saboda in baka zo da wuri ba ma gidan da wuri yake cika, kaga ba za ka samu wuri ba.
Akwai masu kallon dambe da suke zuwa wannan gida daga jihar Nasarawa, daga jihar Kaduna, daga jihar Neja da kuma birnin tarayya Abuja. Me za ka ce wa irin waɗannan mutane?
Abin da zan gaya musu, ina musu godiya da irin hazaka da suke gwada mana, suna amfani da abin hannunsu da dukiyarsu da kuma ƙoƙarinsu da lafiyarsu. Muna miƙa musu godiya, Allah kuma ya ƙara musu hazaƙa na zuwa nan, kuma Allah ya sa su ci gaba da taya mu da addu'o'i, saboda ci gaban wannan wasa ita ne ta kaɗai ta rage mana a cikin al'adarmu na Hausawa. Ita ne wanda kaɗai ta rage mana, wanda a yanzu waɗansu sun zo ma da manufansu ɓata ta, kuma alhamdulillah sun ce ba za mu iya ba, kuma Allah yana taimakon mu. Wasan namu ma sai tafi wanda su suke yi ba da sha'awa da sauransu. Saboda haka abin da nake kira, na ji daɗi da wannan ƙoƙari da wayannan shugabanni na 'yan kallo suke yi da hazakan da suka gwada, kuma har yanzu ba su ja da baya ba. Na ji daɗin wannan abin, na ji daɗi sosai 100%. Tunda kaga wasa ne wanda ake in aka buge kaso ɗaya wannan kisa ne. Ba wai a buge ɗan dambe sau biyu ko sau uku ko a ƙirga ɗaya, biyu, uku a ce abin nan ba. So wasan har ga Allah tana bada sha'awa kamar yadda da muka sani. So wasa ta dawo Maraba, kuma muna roƙon Allah jama'a a ci gaba da mana addu'a. Kamar yadda muka sani, akwai wanda za su so abin da muke, akwai wanda kuma ba sa so abin da muke yi. Amma a taya mu da addu'a, Allah ya sa mu gama wannan wasa lafiya, Allah sa kuma a tashi lafiya.
In na fahimce ka, kana biɗar mutane zuwa Maraba kenan?
Eh, ina biɗar mutane da kudu da arewa da Gurmaɗa Ina biɗan ku zuwa Maraba kallon wannan wasa da za a yi ranar Lahadi idan Allah ya kai mu.
Mun gode.